Kamar yadda kuke gani, ga hannuna nan. To idan hoton America ko na Dubai ko na wata ƙasa ka ɗauko, idan hoton yana da kyau, to shi za ka saka a background ɗin bidiyon ka. Bidiyon ka zai fito, zai yi kyau sosai kamar yadda ka yi tsammani idan ka yi amfani da wannan kyamara.
Assalamu alaikum jama'a, barka da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin, kuma muna muku barka da wannan wata na Ramadan mai albarka. Don Allah muna roƙon ku, idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin tamu, ka danna muna subscribe kuma ka danna muna ƙararrawa, ta yadda ko da mun ɗora sabon shirin mu zai zo gare ku kai tsaye. To ba damuwa, mun gode sosai, ku biyo mu.
Yau za mu muku bayani ne yadda za ka cire wa bidiyon ka background, kuma da yadda ake haɗa background a wannan channel tamu ta Kebbi TV. Ku biyo mu, mun gode, ku ci gaba da kasancewa da mu, ku biyo mu.
Barkanmu da dawowa. To idan kai baƙo ne, don Allah muna roƙo har yau dai ku danna muna subscribe kuma ku danna muna ƙararrawa. Mun gode, ku biyo mu.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da wannan application mai suna Bmiss, wanda idan kana da wannan application ba sai ka yi amfani da KineMaster ba ko Filmora ko kuma Premiere ko kuma Power Director. To yau shine za mu yi amfani da shi. Sai ka je Google Play Store ka rubuta kamar haka. To kamar yadda kuke gani, ga nan zan rubuta. To kamar yadda kuke gani, ku biyo mu dai har ƙarshen bidiyon ku gani yadda za ta kasance. Saboda wasu bidiyoka idan kana son ka cire musu background, ba za ka iya yadda za ka cire musu background ba. To duk ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda za ka ɗau bidiyo kuma da background ɗinsa, sai ka ga dama yadda kake so. Ku biyo mu dai ku gani yadda bidiyon zai kasance zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Duk za mu nuna muku yadda za ka ɗauki bidiyo kuma ka cire masa background, kuma ka zaɓi duk background wanda kake so ka saka wa bidiyon ka. Za mu yi amfani da wannan kyamara ne, amma dai bari mu gama nemo wannan wanda a kan shi za mu fara darasinmu na ɗaya kafin mu je ga na biyu. To ga nan dai yau muna neman sa ne ba mu gansa ba, to amma yanzu za mu gansa kamar yadda kuke gani, ga nan dai. To yauwa, kamar dai yadda kuke gani, ga nan dai muna dibawa hakan ga kamar yadda kuke gani. Ga nan, wannan shine kyamara wanda zaka canza wa bidiyon ka background da dai sauransu. To wannan in muka nuna muku wannan darasi na ɗaya, a darasi na biyu za mu nuna muku yadda za ku cire wa bidiyo background ba tare da wani abin nan ba. To wannan za ku yi amfani da wannan application mai suna Chroma B. Wannan shine yake da wannan. Idan kuka yi amfani da wannan, ga sunansa nan kuna gani kamar haka, Chroma B. To wannan shine zai taimaka muku wajen haɗa background kuma da duk wani bidiyo wanda kake son ka canza wa background. Idan ka yi amfani da wannan application, tun wajen ɗauka zai nuna maka yadda za ka canza background ɗinka na bidiyo. To kamar yadda kuke gani, ga nan dai, sai ga chroma key ɗin nan. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, za mu yi amfani da wannan kyamara. A bidiyon mu na biyu za mu nuna muku yadda za ka cire background a bidiyo na biyu. To amma yanzu dai ku biyo mu domin ku ga yadda za mu haɗa wannan, kamar in za ka haɗa background a bidiyon ka.
Ko kuma kana son ka ɗauki kyamara wadda idan kai ne za ka sa background da kanka, ba sai ka yi amfani da wani abin ga green screen ba, ko kuma sai ka yi amfani da wani colour daban ba. Kawai ka yi amfani da wannan, kawai zai nuna maka idan za ka yi amfani da wannan. To ga nan dai Chroma B, kaga kamar yadda kuke gani, ga nan ya buɗe, ya buɗe kamar yadda kuke gani. Ga nan dai ya nuna min wannan ledan da kuke gani. Wannan kyamarar ita ce za mu yi amfani da ita. Yauwa, to ka gani a nan za ka yi amfani da, za ka zaɓi wanda kake so. Idan yellow kake so, sai ka yi amfani da wannan. Idan kana son blue kuma, sai ka danna wancan. Idan kana da green kuma, sai ka danna wancan. To idan kuma yellow green kake so, sai ka danna wannan na huɗu ɗin. To mu za mu yi amfani da jan ƙyalle ne don saboda ja gare mu. Kamar yadda kuke gani, ga nan dai an nuna yadda mutum zai yi amfani da su. Ko da wani lokaci muna da ja, bari mu shiga ja ku gani. To ga jan ƙyallen mu nan kusa gare mu. To bari mu je. To yanzu dai idan kana son duk wani background kake son ka saka kuma, ga su nan, sai ka zaɓi wanda kake so. To idan waɗannan ba su yi maka duka, ba ga wanda ya ma ba, kawai kai tsaye sai ka zo can sama, ga alamun nan, sai ka shiga hotuna, ga su nan, sai ka zaɓi wanda kake so a cikin hotunan da suke cikin wayanka. Duk wanda kake so ko kuma wani abin nan wanda kake so, sai ka saka a baya. Sai ka zaɓi duk wanda kake so, sai ka shine zai zama background a wayan bidiyon ka. A wasu bidiyoka da muke haɗawa, kuna ganin bidiyokan mu akwai background baya, to na mawaƙa hakan, kamar misali irin wannan. Bari mu saka wannan, sai ka taɓa continue, sai ka taɓa. To ga dai kamar yadda kuke gani ya buɗe. To bari mu je can wajen jan ƙyalle mu gani da zai fito. To kun ga jan ƙyalle nan. To kun gani, ka gani, kun gani, kun gani, ga nan ya fito. To a ce mutum yana tsaye, to wancan zaka fito, wancan abin zai fito baya su. Misali kun gani, ga nan, kun ga yadda hannu na fito, ga hotunan can baya sun tare wancan jan ƙyallen. Kun ga ya zama kamar background kenan ga bidiyon nawa. Ka gani, ka gani. To duk wani wanda yake son ya canza bidiyo, ba sai ya amfani da wani abu ba. Duk wani abu wanda kake so ya fito a baya gare ka na background, yayi amfani da wannan kyamarar. Idan ka yi amfani da wannan kyamarar, ita ce za ta nuna maka yadda za ka canza wa bidiyon ka kyau, ka zaɓi wurin da kake so. Idan kana son kana da hoton America ko hoton Dubai ko kuma hoton abin ga, duk inda kake so a nan bidiyon ka yake fitowa. Kaga ina kusa da wannan jan ƙyallen, kaga ya fita. Kaga na dawo, amma kuma kaga ga rubutun nan ya dawo a kai. So duk wannan shine za ka yi amfani. Idan kuka yi amfani da wannan, zai taimaka muku wajen haɗa bidiyon ku su yi kyau, su yi clear, yadda duk yadda idan mutum ya zo ya kalla zai ga bidiyon ku sun birge su kuma sun yi kyau. Ina fata wannan bidiyo idan ya birge ku, danna mana like, kuma ku danna mana subscribe, kuma ku yi mana share domin don amfana. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Mun gode. A bidiyon mu na gaba za mu nuna muku. To please ku yi mana subscribe. Kun ga waya na ma ya cika. Don Allah ku yi mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa. Please ku yi mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ƙarshen bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ka canza wa bidiyon ka background. To na bar ku lafiya. Bisalam, a sha ruwa lafiya.